Muna sanar da masu kallon mu da sauraron mu cewa wannan dama ce ana ma iya aiko mana da tambayoyi ta WhatsApp, kamar yadda za a iya aikowa a lambar mu mai lamba 08054689050. A halin yanzu ma za mu saurari ɗaya daga cikin tambayoyin da aka aiko mana ta hanyar WhatsApp ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah malam, menene hukuncin wanda ya abota da fasiki, kuma menene hukuncin wanda ya taɓa yin zina daga baya tubar wa Allah cewar ya mai alkawari ba zai ƙara ba? Dan Allah malam, yana da wani azaba ne a tare da Allah bayan ya tuba?
To na farko ka ce me hukuncin mutum ya yi abota da fasiki? Ai ba a son abota da fasiki don kakkai ma ka koyi fasikanci.
Haka.
Sai dai idan wa'azi za ka yi masa, ka karantar da shi, ka ilmantar da shi, ka wayar da kai, ka ja shi wajen karatu, ka nusantar da shi, ka nuna masa hatsarin abin da yake yi. In kuwa ba haka ba ne, kaga ganinka da shi ma za a ɗauka layin ku ɗaya.
Gaskiya ne.
La tusahib illa mu'minan wala yakul ta'amaka illa taqi. Anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi. Kaka tambayi mutum, tambayi waye abokinsa.
Haka.
Don mutum ya riga ya shahara, kuma ka gaya masa dalilin ɓatawa ku, dalilin kwancewar ku, dalilin dakatar da abotarku shine yana yin wani abin da kai kake son ya bari. To sai kaga cewa in an yanke abotar kuma ba bari zai ba, wataƙila ma ƙaruwa zai yi.
Haka.
Wataƙila ma abin da yasa yake ragewa saboda yana jin nauyinka a matsayinka na abokinsa. To kaga a nan bai kamata ka yanke abota da shi ba ko bai daina ba. Saboda abotarka da shi ta taka abin birki ko ta rage abin ko kuma tana kan hanyar kawar da abin ko kuma yana rage abin saboda kai in ba kai ƙarawa zai. Ita duk abotar da za ka yi ta don Allah, ka yi abotar da za ta ƙara muku bin Allah kai da wani kuka yi abotar.
Haka.
Haka in za ku yanke abota, ya zama kun yanke abotar ne saboda Allah, ma'ana saboda ka ga cewa kullum abin Allah baya yi ko baya son a yi masa maganar abin Allah, kuma in ka rabu da shi, wato na farkon ka rabu da shi kai za ka amfana da rabuwar, sannan shi ma zai amfana da rabuwar. Akwai wanda in ka bar shi sai ya ga cewa saboda babu kai sai ya tuba ma, saboda ya saba da shi, yana amfanuwa da shi ko da wa'azinsa ko da karatunsa ko da kuɗinsa ko da mutuncinsa. In ji an ce an ɓata da shi, wannan ɓatawa za ta sa ya tuba ya daina.
Sosai.
Amma sai zama kun ɓata da mutum, ɓatawa ta ƙara lalata shi, ta ƙara sa shi yayi nisa, sai kaga wannan ɓatawa ba ita ake so ba.
Gaskiya.
So ake yi mutum ya zama abotaka da mutum dan gyaruwarsa ne, ɓatawa ku da shi dan gyaruwarsa ne da kuma tsare kanka. To sannan na biyu, mutumin da ya aikata saɓo ya bi matakan da ake bi in an yi saɓo a tuba ga Allah, shine wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata, yayi nadama abin da ya wuce, wannan yato Allah ya uda ila zambin, sannan yayi niyya ba zai ƙara koma wannan zunubin ba fiya bi iyalin umri, wa an yatrukal ma'asiyata fi sa'atiha, sannan kuma ya daina saɓan yanzu. Kaga kenan tuba sai ya haɗa jiya da yau da gobe, sai ya haɗa ɗazu da yanzu da in anjima. Ɗazu wanda ya wuce, jiya wanda ya wuce. To wanda ya wuce me ya kamata a yi tunda an riga an ya wuce? Shine a yi nadama. Wanda ake yanzu me ya kamata a yi? A bari. Wanda zai zo gobe me ya kamata a yi? A ɗau matakin da ba za a yi ba.
Haka.
Sai ka duba ka ga to me ke jawo nake saɓan nan? Abokai ne ko unguwa ce ko sana'a ce ko gurin zama ne? Sai ka daina abin da ke bayuwa zuwa ga saɓan.
Haka.
Abokan can suke jawo ne saɓo, sai ka yanke musu. Abu waccan sana'a ce take jawo saɓo, sai ka canza wata sana'ar. Zama na a majalisar ne yake kawo min saɓo, sai ka koma wata majalisar. Zama na a unguwar nan ne yake kawo min saɓo, ka canza wata unguwar. Zama na a garin nan ne yake jawo min saɓo, sai ka canza garin. Duk abin da kaga shine dalilin da to in ka ko ka tuba, idan baka bar dalilin da ke sa a je a yi saɓon, mutum sake komawa zai yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce wala an yu'akhkhira tawbata. Na farko bai kamata kai jinkirin tuba ka ce sai gobe ko jibi ko gata ko sai nan gaba ko sai na ƙara shekaru ba. Ta iya mutum ya mutu yana yi.
Haka.
Wala ya kula hatta ya hadiyanillah. Kada ko mutum yana cikin sabo a zo a yi masa wa'azi, wani da Allah ce to ai abin shari'a a hannun Allah take, in Allah ya shirye mu za mu daina, in bai shirye mu za mu daina ba. To wala ya kula hatta fa innahu min alamati shiqai. In ka ji mutum yana cewa ba zan bar sabo ba sai Allah ya shirye ni, to alama ce fa ta tabewa.
Gaskiya ne.
Wal khizlani, da kuma wato taɓewar da wa damsul basirati, da shafewar basira.
Haka.
Saboda haka wannan haka ya kamata mutum ya yi, tunda ka tuba, ka yi nadama, kai alƙawarin ba za ka koma ba, shikenan ka ci gaba da istighfari wanda zai goge maka wannan sabo, ka ci gaba da yin tuba wanda zai goge maka wannan sabo, ka ci gaba da aiki na gari wanda shi ma aiki na gari yana goge sabo. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at.
Haka. Masha Allah.